Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ya dawo gwagwarmaya na ci gaba da tona 'yan izala, wahabiya, salafiya asiri akan wasu munanan aƙidun da suke wanda mutane ba su sani ba, bayan ƙararsa da 'yan izala, wahabiya, salafiya suka kai na cewa yana zagin Albani da Jafar. A yau insha Allahu za mu kawo muku wani gumurzu da aka yi tsakanin Sheikh Abul Fathi Sani Attijani da wani ɗan izala, wanda ɗan izalan ya zo kare aƙidar su, aƙidar da Sheikh Abul Fathi Sani yake ci gaba da tona asiri a kai, inda ya zo karewa yake nuna cewa Sheikh Abul Fathi Sani Attijani abin da yake faɗi ba daidai ba ne. Inda a ƙarshe dai in Allah ya yarda za dai ku ji yacca abin ya yacca gumurzun ya kasance daga ƙarshe. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin wannan gumurzu. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Barka da warhaka, bar sarki zaki.
Barka ka dai kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Zubairu daga Maiduguri.
To Malam Zubairu, kana tare da Shafi ta Sana Tijjani.
Eh, tambaya da nake da shi guda biyu ne. Tambaya na farko, ya ce akwai ayoyi da suka yi maganar cewa idan mutum ya mutu zai iya tasowa, ko me ya ce ne?
Wa akwai wayanda suka mutu suka tashi, eh gaskiya ne, ya ce akwai ayoyi muna.
Aya ya ce akwai ayoyi da Allah ya tabbatar da haka.
Eh, haka nace, haka nace, nace haka nace.
Yau wato shine ayoyin ne nake so da Allah a sanar da musu.
Eh. Okay, ka eh.
Na ɗaya, na biyu kuma zai yiwu a zahiri a haka a yanzu maganar da yake cewa ba wahabiya ko an ce mishi ya ba da 10,000 ya ga annabi ba zai bayar ba, gani na a nan duniya ko kun ranar gobe kiyama yake magana. Mu mun san a nan duniya a zahiri manzo Allah ne, in akwai aya ko hadisi da ta tabbatar ana iya ganin shi, to muna buƙatar wannan ayoyin da hadisan, kamar yadda zai kawo mana ayoyi da suka tabbatar da cewa akwai in mutum ya mutu zai iya, akwai ayoyi da suka tabbatar da zai iya tasowa. To wannan ayoyin muke so da Allah ya taimaka, dan Allah da Annabi ya taimaka ya ta mana su, saboda a fitar da mutane magana.
A kola, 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 ya haƙuri. Ina so ban so she ka sauka maganan bi ma'ana ya zo ba irin daidai amsa aka maka ba.
Na'am. Eh,
Kana nufin In ya kawo, domin kayi magana biyu, kana nufin in ya kawo ayan da mutum yake tashi, ya sake kawo ayan da aka ce annabi kuma yana tashi, ko dai me kake nufi?
yawa. Bayan ya mutu. A'a, ba annabi yana tashi ba, an ya ce ba wahabiya ko an ce mishi ya ba da 10,000 ya ga annabi.
Eh.
Ya sauka ya ji ga ayar, barin karanta mai ya sauka kawai ya ji ga ayar.
Okay, okay, kola, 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 tsaya, wai zai karanto maka ayan ma ba shi ka sauka ba, tsaya, ya haƙuri, tsaya.
Yawa.
Ya duba Suratul Baqara aya ta 259.
Bismillah shak.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Au kallazi marra, kaman dai wanda ya wuce wata alƙarya, Uzairu kenan, da ya shige alƙaryan nan, wa hiya khawiyatun ala urushiha, an ruguje ta, ta rushe gaba ɗaya da mutanen cikin ta sun ƙare. Ƙala sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yanzu yaya Allah zai raya mutane wannan garin, mutanen garin su rayu bayan yanda ta mutu gaba ɗaya ta ƙare.
Na'am, ina jin ka.
A tsaya, network ne ya kwatar da hankalinka. Network ya tsaya da shi zai dawo. Ina gani wani ya kira wayansa.
Okay.
Eh, network boost ne.
Yawwa sarki, yanzu ana ji na?
Eh, za na ji ka, bismillah shak.
Yawwa, fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah sai ya kashe shi tsawon shekara 100. Bayan Allah ya kashe shi, kana jin kalman fa amatahu Allahu, Allah ya kashe shi mi'ata amin, tsawon shekara 100. Bayan ya mutu tsawon shekara 100, summa ba'athahu, sai Allah ya tashe shi. Shekara 100 ya mutu ya tashi. Ƙala sai ya ce kam labista, tsawon lokaci nawa ka zauna a nan? Ƙala sai ya ce labistu yauman au ba da yau, ai ina ganin kwana ɗaya na yi ko kuma ma rabin yini. Ƙala bal labista mi'ata amin, Sai Allah ya ce masa shekaran ka 100 kana mace, shekaran ka 100 kana mace, fanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna. Ga abincinka, kalli abincin, abincin bai gurɓace ba, amma wanzur ila himarika, kalli jakinka, wala naj'alaka ayatan linnasi, za mu mai da kai ka zamanto aya wa mutane cewa in mutum ya mutu yana iya dawowa a ganshi. Wanzur ilal izami kaifa nunshizuha, kalli kasusuwan jakin gashi sun mutu, kaifa nunshizuha, ta yaya za mu shirya wannan kasusuwan mu haɗa su, sun manaksuha lahaman, mu lulluɓa kasusuwan da nama. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da ya bayyana masa Allah yana da ikon ya kashe mutum bayan ya mutu a ganshi, ƙala sai ya ce a'lamu, yanzu na yi imani, na yadda anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko akan komai. Suratul Baqara. Ka yadda ya mutu ya dawo an gan shi? Allah ya faɗa, ka yadda?
Nan Allah labari yake bamu ko dai ya tabbatar da cewa a gaba zai faru?
Yana gaya maka ya faru ne, ya faru ne. Kai yanzu kana inkarin ina ba a mutuwa a dawo ne, to gashi ya faru ya dawo.
Yau yawa ya
Barin ƙara maka.
Haka da ka tashi kunna karka kara mu ya isa haka ma ya gamsar masu hanka masu saurara su yi wa kansu hukunci. Kaga nan Allah labari yake bamu fa, ba wai yana so ya ce mana a gaba hakan zai kasance da wani ba.
Ba me ba? Ban ji me ce ba sarki.
Wai a nan labari Allah ya bayar, amma Allah ba yana nufin a gaba haka zai iya faru ba.
Yau hakan ne sake kasancewa ba.
A'a, kai kuwa tsaya ka ji, tsaya ka ji. Ai al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ka ji abin da yake faruwa. Kola, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Shin kana inkarin ba za a iya ganin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Ba haka bane kake inkari? Saboda manzo Allah a tunaninka ya riga ya rasu ya kare, ba haka kake nufi ba?
To za mu zo ba mu labarin wani wanda ya
Haka kake nufi? Ya haƙuri, tsaya mana, bi abin a hankali, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, bi abin a hankali. Kana nufin cewan ba a mutum in ya mutu ba a ganin sa? Ga Qur'ani ya ce maka mutum in ya mutu zai iya mutuwa ya dawo a ganshi. To kiyasi akan wannan, bina'i akan wannan, in Allah zai iya yi wa wani ya mutu Allah ya dawo da shi jama'a sun gan shi, me zai hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya rasu a gan shi? Akwai abin da zai hana? Akwai shari'a ta kore? Akwai yanda shari'a ta ce in annabi ya rasu ba za a gan shi ba?
To bayan wannan da Allah ya bamu labarin na cikin suratul Bakara, akwai wasu wanda ka samu a rayuwar mu na yanzu wanda ya mutu ya dawo?
Ba damuwan mu, rayuwan duk ɗaya ne, sunan su bayin Allah, sunan mu bayin Allah. Akwai, zan gaya maka, gashi in gaya maka, hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi Isra'i da shi, a hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yayi sallah da annabawa, faltafata summaltafata, annabi ya juya ya ƙara juyawa, fa iza bin nabiyina ajma'ina, sai ga dukkan annabawan Allah gaba ɗayansu manzon Allah ya gansu su yayi sallah da su. Annabawan da suka rasu wasu sun fi shekara 1000 da rasuwa kafin zuwan manzo Allah. Manzo Allah ya gansu yayi sallah da su. Su sun an iya an gansu, annabi ya yi sallah da su. Kai yanzu kake inkarin ba za a ga annabi ba?
Sarki zaki.
A ga kai da malam ne, ya kuri.
A'a, ni ina son kafa ne ga kai. Ina so ya ka mana a zamanin mu na yanzu wane ne wani
Kaga na yi shiru na bar ku ne ni ba.
Sarki zaki, sarki zaki ya tsaya, barin ɗauko mai littafi, barin ɗauko mai littafi, barin ɗauko mai littafi.
Okay, kana son shigo ciki to amma to. Kola kai haƙuri, kana magana da malam na yi shiru. Ka gane?
ya to abin da yasa nake so ka shiga ciki, kaga a zahiri in muka samu cewa a shekaru 100 ko shekaru 50 da suka wuce akwai wani a gari kaza wanda ya mutu.
Na bar ku ne. A kola, a wannan dai a yi haƙuri, ai kola. Ai inda zaka sa ni cikin wannan shan ce maka ai Qur'ani ai wa na shekara 100 ba ne.
A misali fa nake, ba wai na tambaye ka misali.
Eh, na ce a kaga Qur'ani ba misali da shi. Kai in da ka sa gara na shiga ba bari shirin barka da malam kawai yafi. Amma dai zaka sa ni ciki ka ce mini a duba cikin shekara 100 ko wani ya taushe ce maka ai Qur'ani ai ba na shekara 100 ba ne. Ko magana da malam ya koro maka Qur'ani ai magana
Salamu alaikum. Sarki kola ya haƙuri, na so in je in ɗauko mai littafi mai suna, amma yana ciki, ban san a wani shelf na sa shi ba.
na amma shai ba kola ya nemi shigo ciki ba an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko kowane second ana komo masa da ransa ba saboda an salati duka annabi na tashi ya amsa ba.
Kwarai, gaskiya ne. Ko yana inkari ne bai yadda ba?
Na.
Wannan bana inkari akan cewa aka yi salati a manzala yana amsa, amma kuma tashi a zahiri muke magana ba.
A kola, ya haƙuri, ya haƙuri, yana ta adi shai dole ku bambance muna domin ni da kai na annabi ana dawo ma annabi ransa ya tashi ya amsa ne ko dai a'a?
Wato yana da ya ji wani abu ƙwaya ɗaya, sarki zaki.
Ya kolan yake nufin annabi yana amsawa?
Yawwa.
Yawwa, shine nake so in gaya masa ya ji da kyau. Abin da yake cutan su guda ɗaya shine, wato babban abin da yake damun su guda ɗaya shine ba su gane bambanci tsakanin hayatul barzakh da kuma rayuwa irin wannan.
Na'am.
Rayuwa ta barzaku daban, wata duniya ce daban. Nan duniyar da muke ciki wata duniya ce daban. To kuma akwai sila mai ƙarfi tsakanin duniyoyin guda biyu, tsakanin wannan duniyar ta barzak da wancan, a tsakanin duniyar mu wannan da duniyar barzak. Dan haka idan manzo Allah yana rayuwa a can, ba yana rayuwa ba ne da jiki. In ka ga manzo Allah ba yana rayuwa ba ne da jiki irin nawa haka mai flesh da nama da tsoka. Yana rayuwa ne ruhinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruhi mujassad na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yasa zaka ga an ce maka wannan ya ga annabi a nan, wannan ya ga annabi a nan, wannan ya ga annabi a nan. Ruhi ne yana iya tajalli. Kamar yanzu misali, wali misali nake bayarwa.
Na'am. Na'am.
Yanzu ga sarki zaki a nan, yanzu ana kallon mu a America, wasu suna kallon mu daga London, wasu suna kallon mu daga Nigeria, wasu suna kallon mu daga Libya. Amma wannan maganar da muke da mu da sarki zaki, wannan maganar wani abu ne yake yin wannan magana, amma ga mu a gurare daban-daban, amma jikinmu yana guri ɗaya.
Eh. Ya kuri ɗaya.
To rayuwar duniya jiki ce, can kuma rayuwar da manzo Allah ya koma rayuwa ce ta barzak. Shahidai waɗanda ba su kai manzo Allah ba.
Amru
Allah ya ce wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat.
Am kola bari mu ba la ka gane
Kar ku zaci. Sarki zaki.
zaki yanzu dai masu sauraro su yi alƙalanci cikin wannan lamarin.
eh. A wannan dai ba ruwan ka,
A'a, yanzu ko alƙalanci kai ma za ka yi da kanka. Yanzu kai
ba kai tambaya ba, wannan ba ruwanka, kaka damu kawai.
Allah
kai da ka yi tambaya.
Amin, amin, amin.
Da haka sarki zaki, a ya tsaya, akwai abu ɗaya da zan masa, akwai abu ɗaya da zan nuna masa, da Allah ya haƙuri. Zan nuna masa in ya kwantar da hankalinsa.
Okay, to kola kaji.
yana
A
A wannan hankalin shi kwance a yau dai.
yawa kola, idan ka kwantar da hankalinka, ka yadda cewan Ibn
Na.
eh
Taymiyya ya faɗa cewan ana iya ganin mutum ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
A me ya nuna cewa in mutum ya mutu ana iya ganin sa?
Ana iya ganin sa har ya zo, idan ya zo bayan ya mutu, inji Ibn Taymiyya ya ce ma wannan mutumin sai ya iya tasowa bayan ya mutu, wani ya zo zai cutar da kai, sai ka ga wannan mutumin ya zo ya tare maka faɗa, yana baka kariya, kuma ya ɗau takobi yana kare ka bayan kuma ya mutu.
Eh.
a wani littafi kenan?
Yawwa, shikenan.
Kai tambaya mai kyau.
Magana, yawwa, magana ta tabbata. Wai na ce magana ta tabbata. Ibn Taymiyya ya faɗa haka cikin littafinsa na Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, ya kawo wannan maganan a shafi na 200 da kusan 90, wanda yake magana yake cewa za a iya samun al'amwat. Ina ga wannan maganar, sarki zaki, na karanta ta nan ta fi so 10 ma. Ta fi so 10. To yanzu ga ta, insha Allah zan dubo ta, tana nan, zan karanta wa kola. Idan na karanta maka yanzu, ka yadda kola ana iya gani?
A ni yanzu ka karanta mun a haka, ka san mu a littattafan Ibn Taymiyyah akwai littattafai wanda shi ya wallafa da hannunsa, akwai wanda kuma a wasu daga cikin ku da suka wallafa.
Kaman yaya wasu daga cikin mu kuma?
Yawwa, saboda haka ni
Kaman yaya? Ban gane ba. Wasu daga cikin mu, kola, ka san me kake faɗa kuwa?
a ni na sani mana.
Kola,
To yaya za a ce wasu daga cikin mu sun wallafa Ibn Taymiyyah littattafai?
ɗan ɗari ku suka rubuta wa Sheikh Ibn Taymiyyah littafi.
Akwai littattafan da ai wanda mu mun san na Ibn Taymiyyah ne ai, akwai kuma wanda muka san ba nashi ba ne.
Eh, kaman wanne?
Eh, to amma me yasa kace ɗari ku, me yasa to ka tsaya kan ba nashi ba ne.
Amma
Amma kace ɗari ku aka rubuta.
sunan littafin ɗaya ne, amma rubutun cikin daban-daban ne.
Aha.
Kaman yaya? Ban gane ba kola, yi mun bayani.
A yanzu misali littafin da yake hannunka za a samu bambancin wajen kalma ko wani abu makamancin haka da wanda yake hannunmu.
To amma kola, me yasa ba ku yi wa sauran littattafai haka?
Ya
Wala Allah ce Jawahirul Ma'ani ku yi masa irin wannan tunane, ko kuma ku yi ma littafin shi irin wannan tunane.
To sarki zaki, ga wajen na gani, barin karanta masa.
sarki zaki kaga a mana ka ji a irin
Kola, ka ji ni, ka ji ni. Ya dan ji ni, ga gurin.
Okay, kola ya kuri, bari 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 malai kare. Tsaya tsaya. Kola tsaya. Bari ya karanto maka, shine most important. Ya. Bismillah shek.
To, ga wajen na gani yanzu a zan tabbatar maka a gashi ya faɗa cikin Iktidau Siratul Mustaqim juz'i na 2 shafi na 222, yace wa fihim man yad'u ala aqwami, daga cikin su akwai wanda yake mugunyan addu'a wa wasu mutane, aw yattajihu fi izaihim, ko ya nufi zai cutar da waɗannan mutanen. Idan ka je zaka cutar da waɗannan mutanen, fayara ba'adal ahya'i aw ba'adal amwati, sai ya ga wasu rayayyun mutane ko ya ga wasu matattun mutane, yahulu bainahu wa baina iza'i ula'ika, waɗannan matattun mutanen sai su zo su shiga tsakaninsa da cutar wanda zai yi wa waɗannan wanda ya nufa zai cutar ɗin. Wa rubbama ra'ahu, Ibnu Taymiyya yace zai iya ganin wannan mataccen dariban lahu, ya nufo kansa yana son ya sare shi bisaifin da takobi. Wa in kana alhayyu la shu'ura lahu bizalika, tare da cewan shi wanda ake so a cutar din, wanda mataccen ya zo ya kare shi, shi bai ma san haka ba. Wa inna ma zalika min fi'lillahi subhanahu wa ta'ala. Kaga matacce ya ɗau takobi ya nufi kan wani abokin gaba zai je ya cutar da shi, yace aikin Allah ne. Bi sababin yakunu bainal maqsudi wa bainar rajul dafi min atba'il lahu, saboda wani sababi tsakanin wannan wanda aka nufa din da kuma wanda yake ƙoƙarin ya kare shi din. Yace wa da'atu fi ma ya'muruhu min da'atin lahi, haka idan ka ga matacce ya umarce ka da wani abu, yi masa biyayya cikin yin biyayya ne akan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarni da shi. Wa nahwi zalika, da wani abu makamancin irin wannan, ka ga matacce ya fito yana ƙoƙarin kare ka in za a cutar da kai. Ibnu Taymiyya yace fa hadha qaribun, wannan abu ne wanda mai faruwa ne sosai, qaribun, zai iya faruwa ƙwarai da gaske. Wannan littafin sa ne Iqtida'us Siratal Mustaqim ya tabbatar ana iya ganin matacce ɗauko takobi ma zai iya kare ka. Sannan Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin littafin sa Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, in ka je ka duba zaka ga yadda ya kawo doki ya mutu na wani ya tashi, bayan dokin ya mutu ya addu'a, dokin ya tashi, ya ɗauko shi ya dawo da shi gida, bayan ya dawo da shi gida sannan dokin ya mutu. Sannan wani mutum ya ɗebo kaya akan jaki, da ya ɗebo kaya akan jaki, jakin ya mutu, mutumin ya yi alola ya yi addu'a, jakin ya tashi, sannan kuma ya ɗora kayansa akan jakin, jakin ya tafi. Jaki ya mutu, ku yadda zai tashi, doki ya mutu, ku yadda zai tashi. Wasu mutane wanda ba annabawa ba su mutu, Ibn Taymiyya ya ce za a iya ganin su har su fito za su yi faɗa da takobi. A hadisi ya tabbata annabi ya ga annabawa bayan sun mutu, Alƙur'ani ya tabbatar matacce ya mutu an gan shi. Wanda kake inkarin kake ganin Allah bai isa yi ba shine manzon Allah, in ya rasu ba za a gan shi ba. Anya akwai imani a wannan lamarin?
To kola.
Sarki zaki ya tsaya haka.
Eh, barin kara ma na baka ɗaya saboda lokaci, minti 1.
Na tsaya, yi magana ba shi sarki zai yi magana, tallabe shi.
Sarki zaki, magana na na ƙarshe.
Na'am. Eh.
Wannan maganganu da ya karanto ya ce a cikin littafin Ibn Taymiyyah. In ya tabbata a cikin littafin Ibn Taymiyyah, mu mun yadda Ibn Taymiyyah yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai. Akwai
Yau kuma yau ka yadda Ibn Taymiyya yana kuskure?
A shi yasa wannan kuskure ne ko ba yana iya wannan kai da kuskure ne in dai akwai shi.
In ya tabbata, ya tabbata, in ya tabbata akwai, kuma littafin ya inganta cewa wannan littafin Ibn Taymiyyah ne ya rubuta.
In dai akwai shi, eh, wurin ka kuskure ne. Eh, haƙuri kola. Eh kola, na a'a, abin da ke son ka fahimta. Ka ce in dai ya tabbata a wurinka, a wurinka ba a yi magana kai ma kanka.
Eh, in ya tabbata, a'a, in ya tabbata a cikin littafin abin da ya karanta haka ne.
Eh.
Mu mun yadda Ibn Taymiyyah yana yin kuskure, shi ma a cikin littafin su ya yadda akwai kurakurai.
To yanzu kafin mu zo kan littattafan mu, sarki zaki, kaga wannan yana
Eh, a
Wallahi shai ba su ba Eh, na.
ɗaya daga cikin murawaga sarki. Sarki, ka gane wannan yana daga cikin abin da muke gaya musu, akwai rashin tsoron Allah. Tsaya ka ji kola, tsaya ka ji, kai daga ganin maganan ka na sani, ka yi haƙuri.
Kola da mu tsaya kan maganan da ake kawai magana
Eh, yawa sarki zaki, ba wannan zan tsallaka ba, ba za ma mu tsallaka maganar littattafan mu ba, bari ka ji.
Eh eh da tsaya kan wani.
Akwai rashin tsoron Allah wanda kullum muna musu nasiha da su ji tsoron Allah su gyara.
in da ya kamata ya ce eh ko a'a ai.
A na fahimce ka, amma ka gane.
To bari ka ji sarki zaki, one second dan Allah, one second sarki zaki. Akwai rashin tsoron Allah irin wannan lamarin. Muna yi wa wahabiya nasiha da ku ji tsoron Allah. Abin da yake na tsoron Allah shine yanzu shi dai wannan daga jin maganar sa na san ba malami ba ne, yayi haƙuri.
Sai ba amsa tambaya na ba.
Ba wai na zage shi ba. Abin da yake faruwa yanzu sarki zaki, Ibn Taymiyya ya faɗa haka. Ibn Taymiyya, ina zuwa mana.
Mutane suna son su shigo
Eh,
Ibn Taymiyyah ya faɗa haka. Kai yanzu ka fito ka ce Ibn Taymiyyah a mazauninsa na malamin ka ka rushe shi yayi kuskure. Ni ma ka ce in kalli malami na Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim in rushe shi a mazaunin sun yi kuskure. To su waye suka zamanto malamai? Ni da kai ne yanzu malamai.
Amma kola da abin da na fi so da sheka ce kola da abin da na fi so sheka ce za a bincika ko kuma mallumman ku za su yi bayani akai a faffasa. Amma kan da kai ka ruguza ka ce
Sauke.
Da hadisi ka yi haƙuri a kawo mana aya da hadisi ko kuma wasu mallumman ka na izala su, amma kai ne ka tsaya ka ruguje.
To yanzu Sarki Zaki, idan ya ce Ibn Taymiyyah ya tabbata yayi kuskure, hadisai da ayoyin da aka kawo su ma kuskure ne kenan?
Eh, shi yasa nake cewa kola da kola zaka birkice.
Sarki Zaki, a sallame shi da Allah, mun gode.
Malam da mu aje wanga magana domin kola zai birkice muna magana ne. Inda da ka mana problem.
Mun gode, mun gode, shikenan, a sallame shi.
Eh, ya hankuri. Eh, domin kai kola kai kana tsaya matsayin ka, kai kana ruguje wanga abu, wala Allah malluman kana da bayani akai. Ka gane? Eh, sheyi. Yasa kuma sheyi ya zauna ya yi karatu kuma awa ɗaya, kai kaka kawo ka zo ka ce muna da mu aje wannan.
So Sarki Zaki, da Allah in ka sauke shi minti ɗaya. Abin da nake so na yi nasiha yawa kafin a ɗauki wani kola, abin da nake so na yi nasiha a kansa abu guda ɗaya ne, shine su gane wani abu.
To bismillah bismillah sheyi. Na'am.
Yau idan ka fito ka ce kai kana ganin wai kai burgewa ne, in an nuna maka gaskiya sai ka ce a Ibn Taymiyyah yayi kuskure. Sai ka ce to kai ma Shehu Tijjani yayi kuskure, ka ce yayi kuskure. To lokacin da abin da suka kasa ganewa, kai ka fito a mazauninka na Bawabi ka rushe Ibn Taymiyyah wanda shine malaminka. Ni na fito a mazaunina na Batijjani na rushe Shehu Tijjani wanda shine malamina, ko na rushe Shehu Ibrahim. A lokacin tambaya shine suwaye malaman da kuma za mu yi saura da za mu tsotso daga gare su.
Na'am.
Kaga kai ba za ka karɓa daga gare ni ba, ni ba zan karɓa daga gare ka ba. Kila baka kallo na a malami, ni ma bana kallon ka a malami. Sannan kai ka ruguje Ibnu Taymiyan ka, ni ma ka ce in ruguje Shehu Tijjani na, ma'ana malamai mun ruguje su, wanda suka rage yanzu sai mu. Kaga wannan akwai rashin tsoron Allah. Ba dabara ba ce in an yi magana ka ce Ibnu Taymiya yana kuskure, yana laifi. A zaton ku mu shehunan namu ba sa, mun ce ba sa laifi ne, mun ce masumai ne. Laifin suna yi amma Allah bai nuna mun ba, ban ga laifin ba. Ba ta yanda za a yi abin da Allah bai haska min laifi ba ne ka fito ka ce min dole abin da kai kake ganin sa dole haka zan hango. Kuma duk yanda za a yi ta yi, ku yi ta sa diga kuna mauje kafafun shehunan ku kuna ruguje su, mu namu za mu yi ta gyara musu zama muna tsayar da su tsam. Ba ran da za ka ji a bakin nan nawa na ruguje wani shehi na, wala ba zan ruguje shi ba. Duk tsiyarka kai ka ruguje Ibnu Taymiya, ni zan taya kama in kama kafansa ka ja in ja dama ka ja gumi ya gashi mu ruguje shi. Amma ni ba zan ruguje nawa ba, suna nan na killace su na adana su, saboda na yadda su ne fitila, daga jikinsu nake hangowa, daga jikinsu nake tsotsa. Wannan abin da zuciyarku yake raya muku kaman tsoron Allah ne, ai in ce wani yayi kuskure in ruguje shi, ba tsoron Allah ba ne, hauka ne, ƙarya ne. Kai ka san ya fi ka yi, to in ka ruguje shi daga wajen wa zaka tsotso? In ka ce zan tsotso daga wajen annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam baka rayu da shi ba, dole ne ka bi ta kan wani, ta kan wani, ta kan wani, to ka ruguje kowa, kai kuma baka rayu da annabi ba. Ya ake rayuwa haka?
Na'am. Masha Allah.
Allah ya gyara.
Amin.
Alhamdulillahi. Gumurzu kenan aka saurara tsakanin Sheikh Abul Fathi Sani Attijani da wani ɗan Izala, a yayin da Sheikh Abul Fathi Sani Attijani yake karatu yake ƙara bayyana wasu munanan aƙidun Wahabiyya Salafiyya Izala, wanda shi wannan ɗan Izala ya kasa haƙuri ya shigo zai kare aƙidar Izala. An ga dai yacce ta kasance. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da mutane kai tare da ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.